Babban annabi, qul li azwajika, ka gaya ma matanka na aure, wa banatika, kuma ka gaya ma 'ya'yanka wanda ka haifa, wa nisa'al mu'minina, kuma ka gaya wa matan muminai, ya Rasulullah, cewa yudnina alaihinna min jalabibihin, matan nan lallai su ringa sanya jalbab. Yanzu misali matanmu suna yin jalbab, ba hijabi ba, su ringa sa jalbab. Shi jalbab nan Allah ya kawo shi da sigar ma'ana jam'i, jalabi, yudnina alaihinna min jalabibihin, su ringa rufe jikinsu har ƙasa da me? Da jalbab, ma'ana jalbab ɗinsu, mata su ringa rufe jikinsu gaba ɗaya. Kuma shi jalbab ɗin nan da ake yi, ana yin shi har a yi shi da kamar face mask haka, wanda yana rufe hanci, yana rufe hanci, yana rufe baki, sai dai a bar ido kawai. To shine Allah ke ce ka gaya ma matanka da 'ya'yanka da matan muminai, in za su fita, yudnina alaihinna min jalabibihin, lalle su rufe jikinsu gabaki ɗaya da wannan jalba, wanda za su rufe har idansu har hancinsu, za su bar ido wanda ake gani. To da yawa akwai wani littafi da na gani na mutanen Saudiya, wanda na samo shi daga Saudiya, suna magana akan annuqabatu wal hujabatu, ma'ana masu sa niqabi da hijabi. Suka nuna cewa niqabi ba doka bace ta musulunci, amma su ijtihadin su ne suka kago niqabi. Ta yaya? Cewa sai suka lura fuska ita ce matattarar yaɗa duk wata alfasha tsakanin mace da namiji, ba murya ba. Da mutum zai ji maganar wata mace wara hijabin, a bayan katanga, idan ya ji wannan magana ta yi ji maganar ta te mai zakwai zakwai, magana mai daɗi, da za ta fito ya ga fuskarta cewa mummuna ce, ba kyakkyawa ba ce, wannan ɗibar hankalin shi da muryar ta yi zai watsi da shi, ba zai je yana son mata ba. Saboda haka a rufe hanci, a rufe baki, a bar daidai ido kawai, shine a sa niƙabi bayan an sa kaya. To kaga su abin da suka manta, shi Allah cewa yudnina alaihinna min jalabibihim, su rufe jikinsu gaba ɗaya da wannan jalba. Amma baka zuwa Saudiya ka ga matan muminai ko matan musulmi sun sa hijabi, ba za su kuma su sa wannan jalbab ba, amma za su sa niƙabi, amma za su sa doguwar riga, wata ma za a ga matsatsa ce, tana nuna surar jikinsu da sauransu. Kaga ba a dai bi dokar Allah wacce Allah ya ce a sa jalbab. Menene dalilin da yasa Allah ya ce a sa jalbab? Cewa ya zalika, sa wannan jalbab din, adna an yu'rafna, shine mafi kusancin a gane su. Da an gama cikin jalbab, ko da ba mata aure ba ce, to alhamdulillah an san kamammar mace ce, kai ma ba za ka iya tinkara ta da magana banza ba. Lasiya ma a ce jalbab ɗin ya rufe mata bakinta, ya rufe mata hancinta, sai ido kawai kake gani. Allah ce to mu matan muminai su ringa fita da jalbab, kamar yadda yanzu ga matanmu da 'yan mata suna yayin jalbab. To wannan shine na addinin musulunci wanda Allah ya ba shi. Wannan idan sun yi haka, fala yu'zaina, Allah ce ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu gafurar rahima, abin da aka yi a baya Allah ya gafarta, dama ya kasance shi mai gafara ne kuma shi mai jin ƙai. Dalilin wannan aya, akwai munafukai wanda da asuba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mata na fita sallah masallaci a zahar, La'asar, magariba, isha'i, asuba. To sai su tara mata a lungu, munafukan nan sai su ringa lalata da matan mutane. Akwai wanda su ba munafukai ba ne, amma musulmai ne, imaninsu bai kai na muminai ba, saboda haka zuciyarsu akwai rauni, akwai tsatsa. Su ma za ga suna tara matan musulmi, za su je masallaci suna lalata da su. To shine Allah subhanahu wataala ce to mata su ringa tafiya da cikin wannan jalbab. Mun karanta a cikin wani hadisi ko a nan makaranta cewa wata mata ta zo za ta je masallaci, akan hanya sai wani mutum ya tare ta, ya lalata da ita. Tana ihu, tana kira, "Jama'a ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka." Wannan wanda ya lalata da ita har ya tashi ya gudu. Sai ga wani mutum ya zo da ya yana, "A taimaka, ga wani yana lalata da ni, a taimaka da Allah." Tana zuwa cikin duhu ne sai ta kama wannan mutum da ya zo cutar da. Sai ya ce mata, "Ba ni ba ne wallahi." Ta ce, "Kai ne mana, ai kai na kama." Ba ta san wancan mai lalata ya riga ya gudu ba. To daga nan ta riƙe shi har gari ya waye. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ta kai shi gaban manzo Allah. "Ya Rasulullahi, wannan ne ya kama ni ya lalata da ni, na zo masallaci." Sai annabi ce mai, "Kana da mata?" Ce, "Eh, ina da mata." "To ka ji abin da ta ce." Ya ce, "Wallahi ya Rasulullahi ba ni ba ne, na ji tana ihu ne, na zo in taimake ta. A shi lokacin da na zo, shi wannan wanda ya lalata da ita ya gudu, shi ne ta kama da ta ce ni ne." Ta ce, "Ya Rasulullahi, ƙarya yake, shi ne mana, wallahi shi ne, shi ne na kama shi." Ita tana ɗauka cewa shi ne. Sai annabi ce, "To ai shi kenan, tunda ta kama ka dumu dumu." Annabi ce a je a jefe shi. Ashe shi wannan wanda ya lalata ya kuma je ya raɓo ya zo ya zauna a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan, da ya ga an tafi da mutumin nan za a kashe, imani ya zo mai a zuciya, sai ce, "Ya Rasulullah, wallahi ba wancan mutumin yayi ba, ni ne ne." Annabi ce kamar ya ce, "Wallahi ni ne ne. Ya zo ya cece ta na gudu, bata lura ba shi ba ne ta kama shi, ta ɗauka ni ne." Sai annabi ce a je a dawo da shi. Aka dawo da shi. Da aka dawo da shi, ta ce, ya ce, "To kaji, Allah ya wanke ka, wannan ya ce shi yayi, gaskiyar ka ta fito, ba kai ba ne, kai tafiyar ka." Sai ya tafi. A kai ke tafiyar ki. Sai annabi ce, "Ke tunda dole aka yi miki, ke baki da hukunci, ke da mai ke kuma tsaya." Shi wannan wanda ba shi ba ne, ya annabi ya tabbatar da ba shi ba ne, ya ce, "To kai ce ka, ke ma je ki." Shi wanda ya lalata, annabi ya ce tsaya. Can tsawon lokaci sahabbai suka ga ba a ce ga yadda za a yi da shi ba. Ya sahabbai suka ce, "To ya Rasulullah, wannan yana ta tsayuwa, baka faɗi menene hukunci shi ba ya Rasulullah." Sai annabi ce, "Ai shi wannan ya tuba." Ya ce, "Taba taubatan law wusi'at li ahli madinati la wasi'atu." Ya yi wani irin tuba ne da za a raba wa mutanen Madina kaf wannan tubar da yi da ta ishe su. Saboda haka Allah ya ce a ƙyale shi. Kun ga me ya tarba? Kisa ko? Ya ji me? Ya ji tsoron Allah. To saboda haka shi yasa don guje ma irin wa'annan abubuwa, Allah ce mata su daina fita. Dama can kun ga ayoyi bayan da makaranta, Allah ya ce mata annabi wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula, ko kada su ringa fita irin fitar mutanen jahiliyyar farko. Saboda haka nan ma matar manzan Allah, kayan manzan Allah, matan muminai, kowa zai fita ya sa jalba. Wannan hijabi da waya ke kira hijabi, ba hijabi ba ne. Shi abin da ake nufi da hijabi mun karanta, wai za su altumuhunna fasaluhunna min wara'i hijabi, bayan katanga shine hijabi. In za ku tambaye matan annabi, ku tambaye matan annabi a bayan katanga, saboda da yawa da wannan hijabin da ake sawa, wani yalale ne, wani kama fata yake yi, wani za ga yana ta gaban da ta bayan.
Kaga bai zama jalbab ba kenan. Shi ko jalbab mai faɗi ne kuma har ƙasa, kuma yana rufe baki da hanci. Wannan shine jalbab wanda Allah madaukakin sarki ya ba da umarnin mata su yi. Saboda haka za ga wannan hijabi, akwai hijabin da ake mai faɗi kuma ya kai har ƙasa. In ya kai har ƙasa kamar jalbab ɗin, to shikenan, mace tana iya sa face mask, babu laifi. Ko in ba ki son ki sa wannan, ya ake ce mashi, niqabi, saboda haka sai ki sa face mask. Face mask, idan jalbab ɗin ki bai da rufe, ba zai iya rufe miki hanci da baki ba, sai ki sa face mask, sai ya rufe miki hanci da baki. Gashi kuma kin sa hijabi har ƙasa, ya zama jalbab kenan. Na'am.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. Sai Allah yake cewa, yake gargaɗi, la in lam yantahi almunafiquna, idan munafikai ba su daina abin da suke yi maka ba ya rasul, idan munafikai ba su daina yi ma abin da suke ma mu'minai ba ya rasulullah, idan munafikai ba su daina abin da suke yi ba a Madina, wallazina fi qulubihim marad, da kuma musulman da akwai ciwo, akwai tsatsa a cikin zukatansu, wal murjifuna fil Madina, da masu yada jita-jita a cikin garin Madina, in ba su bar abin da suke yi ban ji Allah, da naguriyannaka bihim, zan cuna musu kai ya Rasulullah, zan cuna musu kai in ce ga abin da za ka yi musu. Su malayu ja wuri naka, sannan ba za su ƙara maƙwabtaka ka fiya a cikin garin Madina illa kalilan, sai kaɗan daga cikinsu. Kaga Allah subhanahu wataala nan kafin ya ba annabi damar ma ya kashe munafukai kenan. To Allah kuma ya cuna ma, ana mutane suna tambaya, to Allah ya cuna ma manzon Allah su ƙwarai, domin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai san su ba. Allah ya ce ya san su kuma zai gaya ma annabi su. Har Allah ya fitar da sunayen mutum 70, wa ala ra'asim Abdullahi bin Ubayy shine shugaban su. Allah ya fitar da sunayen mutum 70, mala'ika Jibrilu alayhi salam ya zo ya gaya manzon Allah da wane da wane da wane da wane, su 70 munafukai ne, iyakarka da su duniya, ranar lahira ba ruwanka da su, ba abin da za ka yi musu ya rasu. To wa'annan munafukai, annabi dama ya gaya ma Huzaifatul Yamani su, kuma ya gaya ma Ummu Salama su. Annabi ya ce Allah ya gaya mai su, in banda wasu tsiraru wanda suka taɓa zuwa masallaci annabi ya kore su, su ma daga nan ba su ƙara zuwa ba. Sauran munafikan suka ji tsoro su ma kar su je annabi ya kore su. Kaga annabi ya fara gane su kenan. Da wani ya shigo masallaci annabi ce, kai tashi, tashi, tashi ka fita, kai munafiki ne. Sai tashi bai ƙara dawo. Wani ma ya zo, annabi ce, tashi, tashi, tashi ka fita, kai munafiki ne. Wani ma ya zo. To tun daga ukun nan sai suka ƙaurace masu zuwa masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fara nuna su, to ko da za su zo masallaci sai zo a ɓoye. Lokacin maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaba zai sallah, sallama ko su zo su yi sallah, ana gamawa su fita. To Huzaifatul Yamani bai faɗi ma kowa su ba dan sirrin manzo Allah. Ita ma Ummu Salama ba ta taɓa faɗi ma kowa su ba. Amma da yawa daga cikin muminai suna ɗarɗar, anya kuwa ba su ciki. Bayan Amirul Muminina Sayyidina Umar ya zama halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya je har cikin gidan manzon Allah. Kaga shi tunda yana da ɗiya a cikin gidan, kun ga yana da automatic ticket daga Allah subhanahu wataala cewa ya shiga gidan manzon Allah tunda akwai ɗiya shi. Ya shiga har ɗakin Ummu Salama, ya ce, Ummu Salama, na zo in roƙe ki saboda Allah, don girman Allah, don matsayin manzon Allah tsakaninmu. Mutanen da annabi ya gaya maki cewa wa'innan mutanen munafukai ne, ina ciki?
Sai ta yi shiru, ce ki kaunaci Allah, ki kaunaci Allah, ki gaya ma. Sai ta ce, to Umar, zan gaya maka, amma kada wani ya ƙara zuwa ya tambaye ni irin wannan magana, zan gaya mashi abin da zan shi zai ɓaci. Ba zan gaya ma kowa daga cikinsu ba, amma kai da ka tambaye kanka cewa kana ciki, to Umar baka ciki. Sai ce to ya gode. Sai ya je wajen Ummu Salama, a ya je wajen Huzaifatul Yamani. Huzaifatul Yamani, na haɗa ka da Allah, na haɗa ka da girman Allah, dan matsayin annabi a tsakaninmu, mutanen nan 70 da annabi ya gaya maka cewa munafukai ne, dan Allah ina ciki? Na je wajen Ummu Salama, na haɗa ta da Allah, ta ce wallahi ban ciki, kuma ita mumina ce, ta yi rantsuwa. Sai ce to zan gaya maka abin da ta gaya maka, wallahi baka ciki, amma duk wanda ya zo ya ƙara tambaya ta irin wannan maganar, to zan ɓata mashi rai. Wannan sirri ne tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai shi ai bai tona asirin manzon Allah ba ko? Bai tona asiri ba, yana iya gaya ma duk wanda ya zo in ba shi, amma daga nan bai ƙara ba ko ba a ƙara tambaye shi ba. Ka kuma bai tona asirin manzon Allah ba, ita ma bata tona asirin manzon Allah ba. Na'am.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Mal'unin aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Allah ce wayannan mutanen mal'uni na munafikai, ai tsinannu ne, Allah ya tsine musu. Aina ma suqifu, duk inda aka same su, ukhizu, a kama su, wa qutilu, a kashe su, taktilan, kisa. Sai na Umar da ya ga wannan aya kuma da abubuwan da munafukai suke yi, sai ce, ya Rasulullahi, Allah ya baka dama ka yaƙi munafukan nan, kuma ya Rasulullahi ka ƙi kashe su, kuma sun ƙi daina abin da suke yi. Sai ce, Umar, so kake kuma mushrikai su ji da kafirai su ringa zagi na bayan suna cewa ina zuwa ina yaƙar mutane, ina tilasta musu dole shiga addinin musulunci? To yanzu kuma na gama da mushrikai, a ce yanzu gashi na zo masu sallah ma nake kashewa. Tunda su a wurin mushrikai da wurin kafirai, shi munafiki musulmi ne. Saboda me? Saboda yana sallah. Saboda haka su ba ruwansu da munaficin da yake yi. Inda yana bin bayan annabi yana sallah, to an kashe shi. Kaga an kashe mai sallah kenan. Kaga za su samu damar su yi me? Su ce to ko ma kana sallah kashe kaza. Na'am.
سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Sunnatillahi allati alladhina khalat min qabl lan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah madaukin sarki ya ce sunnatillah, wannan sunna Allah ce, fil ladina khalaw min qabl, ta wa'inda wanda Allah ya sanya sa a cikin al'ummar da suka zo kafin kai ya Rasulullah. Shine me? Mal'uni. Allah ya tsine ma munafikai a duk inda suke. Kuma walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka taɓa samun canji ga sunnan Allah ba. Haka Allah ya hukunta, haka ake tsine masu. Na'am.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، يسألك الناس، mutane suna yawan tambayar ka ya Rasulullah, ani sa'ati, wai yaushe ne, yaushe ne tashin kiyama? Kul, ka gaya musu, innama ilmuha inda Allah, ai sanin ranar tashin kiyama Allah kaɗai ya bar wa kansa sani, bai gaya muku. Kuma yudrika, me ya sanar da kai? Ba na ka gaya musu, la'alla sa'ata, wataƙila ma ai tashin kiyamar, takunu qariba, Za ta kasance kusa ne, ai ta ma kusa. To wannan tambayar ranar tashin kiyama, Allah ya ce yas'alukan nasu, mutane suna tambayar ka. Kaga bai ce yas'alukan mushrikuna ba, ko yas'alunaka kafiruna ba, ko yas'alunaka muslimuna. Saboda haka wannan tambayar ta fito daga bakin kowane ɓangare. Kafirai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mushrikai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan muminai ma sun tambayi manzon Allah, wai yaushe ne tashin kiyama? To wannan ansar da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah ya tambaye shi tambayoyi na addini, musulunci, imani, ihsani, Annabi ya bashi ansa gaban sahabbai. A ƙarshe sai ya ce masa, fa'adin an sa'ati, ba ni labari yaushe ne tashin kiyama. Sai ce mal mas'uli anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda aka tambaya game da ita ba bai fi wanda ya tambaye sani ba. Ma'ana in ka sani na sani yaushe ne tashin kiyama. To idan baka san hakikanin rana ba, ni ma ban san hakikanin rana ba. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe. To me alamominta? Annabi ya faɗa alamominta. To musulmai mu'minai ma da yawa sun tambayi Annabi. Wani ya zo ya tambayi Annabi, mata sa'atu ya Rasulullah, shi ne ta kiyama ya Rasulullah? Annabi ya kawo da kai bai bashi ansa. Ya ƙara tambayar sa, mata sa'atu ya Rasulullah, yaushe ne tashin kiyama ne ya Rasulullah? Annabi ya ƙara kau da kai bai bashi ansa. Ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama karo na uku, mata sa'atu ya Rasulullah? Sai Annabi ya kallo shi sai ce ma addaita laha, me ka tanadar mata? Sai ce wallahi ya Rasulullah, ban tanadar mata komai ba, ba wai sallah ko azumi ko wani aikin ibada ba, amma ni dai ya Rasulullah, ni dai ina son ka kawai, ni soyayyar ka nake so in ga shin ya za mu ƙare ranar kiyama. Annabi sai ya murmushi sai ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Sahabbai suka ce duk waɗanda ke zuwa su yi tambaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya taɓa tambayar da suka fi farin ciki da ita irin wannan tambayar. Ai me Annabi ya ce mashi? Almaru ma man habba, ai mutum yana tare da wanda yake so. Su kuma duk da sahabban nan suna son wa? Shi kenan kawai sun san ranar kiyama an tashi ruwa ta sha, suna tare da wa? Manzon Allah. Allah ka ban mu da manzon Allah, kuma ka ƙara mana san shi, kuma ka sa san shi shine ajalin. To wasu kuma ko da sun zo sun tambayi manzon Allah ya shirye tashin kiyama, manzon Allah in kafare ne ya ce musu to wannan ilmu inda rabbi fi kitab. Yawa ilmin ranar da za a yi tashin kiyama yana wurin Allah, kuma ya rubuta shi, kuma shi kaɗai ya maka ya sani. Na'am, amma akwai abubuwa da yawa da suka faru. Rantin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, kafirai suka zo suka tambaye shi, in kai annabi ne da gaske, wata yana daren 14 ya cika da cikan shi. Suka nuna wata sai ka sa wannan watan ya tsage daga sama, muga ya tsage ya rabe biyu, sai muga yayo nan duniya yayo ƙasa, rabi ya hau kan wancan dutsen na Jabal Abi Qubaisin, rabi ya zo ya bi ta hannun rigarka ta dama, ya bi ta hagu, ya haɗe da wancan na kan Jabal Abi Qubaisin, ya koma sama inda ya fito. Ya ce idan ne haka za ku musulunta? Suka ce i, za mu musulunta. Annabi ya haka, amma sun musulunta? Su musulunta ba. Ƙarshe ma yi suka ce sihirin shi ya yi mi ya haɓaka. Wasu kuma suka ce a ba su kwana 2 sai sun tambayi mutanen ƙauyuka yaya sun ga wata ya yi wani abu. Kuma suka tambaya suka ce sun ga wata ya tsage ya taho gaba ɗaya, can sai suka ga duhu, can daga baya kuma ya suka ga ya komo ya koma inda yake. Lala ba su musulunta ba, to ba su musulunta ba. Shine Allah yake cewa iktarabati sa'atu wan shanqal qamar, lalle tashin kiyama ya kusa tun da wata ya tsage.
To tun daga nan Allah bai yake cewa tashin kiyama ya kusa. Yau gashi hijiran manzon Allah shekara 1447. Allah yana cewa cikin Alkurani, innahum yarawnaha ba'idan. Wannan rana ƙariba, wannan ranar suna ɗauka wai can nesa take. Mu kuma yanzu muna ganin ta a kusa. Wa masa'atu illa kalamil basar aw huwa aqrab. Tashin kiyama bai fi ka rinsa ido ka buɗe ba, ko ma ya faka kusa. In ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka tashin kiyama za ta iya zuwa kowane lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi mai ban tsoro, mai ban tsoro. Ya ce kowace ranar Juma'a, annabi ya faɗi yaushe za a yi tashin kiyama ranar Juma'a. Kuma da sassafe za a yi tashin kiyama. Waye garin Juma'a na tashin kiyama za a tashi. Ba ma rana ta fito ba. Sai annabi rahama ya ce kowace dabba, tinkiya ce, akuya ce, raƙumi ne, rago, doki, jaki, na gida da na dawa, duk dabbobin, duk idan ranar Juma'a ta yi ba su da natsuwa, za ka gan su shiru suna cikin damuwa. Sai sun ga rana ta fito ba a tashin kiyama, sannan su fara walwala. Amma mutum da aljan shi da ya waye gani, wani ma daga masallacin Juma'a ya tafi kasuwa, a daga masallacin unguwarsu sallah asuba ya tafi kasuwa, ba ma zai koma gida. To bai sani ba hanyar kasuwa kiyama tana iya tashi. Na.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Inna Allah, hakika Allah madaukakin sarki, la'ana al-kafirina, da bakin shi ya ce ya la'anci, ya tsine makafirai. Bayan ya la'ance su, ya tsine masu, wa a'adda lahum sa'ira, ya tanadar masu wata wuta mai ruruwa. Sa'ira yana daga cikin sunayen wuta. Akwai wutar da sunanta sa'ira, habu habu, wata hawiya, wata saƙara, wata lazza, wata jahim, wata jahannama, ga sunan suna da sunaye kala kala wuta ce. Allah ya kiyaye mu da suna.
خالدين فيها لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira. Kafiran nan Allah ya ce in sun shiga wutar nan ta sa'ira, la yajid la khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin ta ne har abada. La yajiduna waliyan wala nasira, ba za su sami wani waliyi masoyi kenan, wani waliyi majibincin al'amari, wala nasiran, ko kuma mataimaki da zai fito da su daga cikin wutar. Akwai wayanda za a fito da su daga cikin wuta? Eh. Akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ceton da zai yi a filin tashin kiyama wajen kala 13, mun taɓa bayanin su, ba lokaci yanzu. Wannan ceto kafin ya shiga aljanna, annabi rahama ya je bakin ƙofar aljanna, annabawa gaba ɗaya sun zo su yi bankwana, su yi sallama da shi kafin su shigo. Suna magana, yana gaya musu alkawarin da Allah ya mashi, ya ba su dukkan su ‘yan aljanna ne, kuma Allah ya ba su ceton duk waɗanda suka ba da gaskiya da su. Saboda haka sai zai shiga, sai sun shigo. Daga nan manzo Allah sai ya fara jin ana ihu, ana an shiga uku, an bani, an lalace. Sai manzo Allah ce, "Ihu me nake ji ya Ibrahim?" Annabi Allah Ibrahim, ihu me nake ji? Ce ai bayan ka baro ne dama ashe an dakatar da hisabin. Sai Allah maɗaukin sarki bayan ka juya baya ka taho, sai aka ci gaba da hisabin. To ‘yan wuta ne cikin al'umma ka aka fara sa wuta. Annabi ce, kash, yanzu duk ceton nan da ne sai da aka samu ɗan wuta cikin al'ummata. Annabi sai ya fasa shiga aljanna, sai ya dawo. Ya ce sai in zo in sauka akan burakata, idan na sauka zan shiga cikin wutar da ƙafafuwana. Ya ce idan na taka falalin wutar Da takalmina, sai wutar ta daskare ta koma kankara. Sai ya kira su ce, ya ku ‘yan wuta, wane ne ya san masoyi na ɗaya a duniya ya faɗi sunan shi, an fasa azabas. An fahimci karatun? Wane ba ma wai kai masoyin shi ba, wane ne ya san masoyin shi ɗaya a duniya? In ka san masoyin annabi ɗaya, to ka fito. Shi yasa soyayya annabi munafunci ne ka ɓoye soyayya annabi. Ba a ɓoye soyayya annabi Muhammad. Ita soyayya ma generally ba a ɓoye ta yi. Duk wanda ya ce ma wai a ɓoye soyayya, to ƙarya yake, ai ba soyayya ba ce. Na sha ba da misali, matarka da ka aura, ka ɓoye soyayya ta ne? Ka gaya mata kana son ta, ka aiki yaro ya kira ta, har ka ba shi kuɗi don ya kira maka ita. Ƙannanta sun san kana son ta, iyayenta sun san kana son ta, ƴan gidan sun san kana son ta. Ka buga kati, an sa rana, ka siyo goro, ka tara jama'a, za ka auri me? Za ka auri masoyiyarka. To sai dan munafunci sai san annabi ne za a ɓoye? Saboda ka san manzon Allah ba a ɓoye shi. Duk wanda ya ce wai a ɓoye san manzon Allah, ai san manzon Allah a zuciyarki, to ƙarya ne. Allah ma da yake san annabi ya ɓoye ne? Allah ba bai ɓoye san annabi ba, kuma ya ce mu zo mu taya shi ne, mu taya shi san manzon Allah sallah. Kuma ya ce ma manzon Allah ma baki da baki, da annabi ya je Isra'i da Mi'raji, ya ce, ya Allah, ka kira Ibrahim Khalilullah, ka kira Musa Kalimullah, ka kira Isa Ruhullah, ni me sunana? Sai ce, anta habibi Muhammad, kai masoyina ne. Ba shi ko duk in Allah zai buɗe baki ya kira annabi masoyin shi, to duk wanda ya ce zai ɓoye masoyi, masoyi akwai soyayya? To saboda haka annabi zai ce ma 'yan wutar cikin wuta ranar kiyama, waye ya san masoyin shi? Sai ka ce, ai ya Rasulullahi, na san Iliya, Alhaji Iliya. Ai ce, to lalle ka san masoyi na, taso, an fasa. Ai Allah, na san Bature, ai masoya na, taso. Ai na san Garba ne, masoyin ka ne, taso. Duk wanda ka sani kawai hasasa, ai na san wani masoyin annabi ne, kana faɗi dama annabi ya san shi, ce tashi kawai. Wallahi duk wanda ya faɗi sunan wani a nan sai annabi ya faɗi shi. Bayan annabi ya faɗi su, Allah yana ganin ya shiga, ya ce, to ku ƙyale shi, ku bari ya fito, kar ku ƙara hisabin sai ya shiga. Allah wallahi inda kafin ya shiga aka sa wasu, Allah sai ya dawo. Bil mu'minina raufur rahim, shi bai son kowa ya shiga wuta. To daga nan sai a fasa hisabin. Annabin ya zo bakin ƙofar aljanna ya ji shiru, sai ya kwankwasa a buɗe, sai ya shiga, ya Allah ce a ci gaba da hisabi. Ai dama idan aljanna an shiga ba a fita, an shiga ɗariƙa ce, an shiga ba a fita. Saboda haka ba a shiga aljanna a fita. Amma nan da Allah yake cewa in ƴan kafirai sun shiga wuta, khalidina fiha abada, kuma ba su da waliyan wala nasira. To akwai wa'inda bayan wa'innan suna cikin wuta za su sami waliyan wa nasira? Akwai sauran al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suka shiga wuta, wanda laifinsu ba mai girma ba ne, su ba 'yan halin da fiya a bara ba ne. Mala'ika Jibrilu, Allah yana aikensa lokaci zuwa lokaci ya shiga cikin gidan wuta ya ga azabar da ya ba da umarnin a yi ma 'yan wuta ana yi musu yadda ya kamata. Jibrilu zai fara zuwa wajen 'yan halidi da fiya abada, ƙarshe sai ya dawo wajen 'yan jahannama, dama ita ce farko. Wata rana zai wuce, sai Maliku mai tsaron wuta sai ya ce ma 'yan wutar jahannama musulmai wanda suka shiga, dama ɗan lokaci ne, ɗan babbakan lokaci ne, to lokacin yayi, sai ce ga abokin annabin kuna, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu ne. To su saboda tsabar ma rashin ma imani, su sun ma manta da annabi Muhammadu. Ai yana ce musu ga abokin annabin ku na annabi Muhammadu Jibrilu ya zo ya duba ya ana muku azaba. Daga sai ya Jibrilu, dan Allah ka je aljanna ka gaya wa manzon Allah mu ne ga mu nan, ga mu nan, ya taimaka, ya taimaka, annabi ya taimaka. Sai ce to, sai ya ɗauko alƙawari. Kaga ya ɗauko alƙawari, ai dole ya me ya yi da.
Bayan ya fito ya je ya gaya ma Allah saƙon shi, ai lalle ana cikuɗa su suna gwaluwa, amma kuma ga wasu nan sun aike ni wajen manzan Allah cewa ga abin da ga ya ce ka tana son ake ka ga ga musu. Sai ya ce, ya Rasulullah, na je duba inda ake ma azaba a wuta. Maliku ya nuna min wa'yansu ga sunan a tattare sun zama gawayi ana musu azaba. Sai ya ce, gani nan ni ne abokinka a duniya, ga abokin annabin kuna. Sai suka ce in gaishe ka in ce ga sunan. Sai annabi ce, yanzu har yanzu akwai wasu a wuta? Sai ce akwai su. Sai annabi ya fito ya baro jannatin aljanna shi, sai ya zo bakin, ya ake ce mata, bakin zaure. Sai Allah ya ce mashi, ina za ka yasu? Sai ce, Allah, mutane na ne, har yanzu akwai su a wuta. Sai ce, to koma, ai aljanna an shiga ba abin ka gaya mu Jibrilin ya je fito da su. Annabi Muhammad kenan, la ilaha illallah. Mala'ika Jibril ya je ya ce ma Maliku, annabi ya ce ka bani wa'annan mutanen a fito da su. Ya fito da su. Sai ce ka biya da su tafiya Alkausar, ka ba su ruwa sha. Sai su ce tafiya Alkausar sha ruwa, ya shigo da su aljanna. Amma kowanne a goshin shi, in namiji ne an sa mishi mu'tiqun minan nar, ma'ana ‘yantacce daga wuta. Eh, an dai fito, an dai punishment. Yawa, shi kuma wannan mace ya sa mata mu'tiqatun minan nar, ‘yantacciya daga wuta. An ji an ba su gidaje, ya sun fara burin kasa, an fara shanawa, ana kwambo, ana kogogo, an shiga aljanna. Ko da sun gaisa da ce, ah, kai yawa ne, ni wannan kanka ba shi kana wuta. Ce me ne? Ce ga yana rubuta an yi ta daga wuta. Shi ma wani in ya gaba da gaba shi ce, ah, kai wannan shi tun da muka shigo aljanna ban ga ba shi, ashe kana wuta. Ce ga yana an rubuta. To ga nan sai su fara, sai a yi sai a ƙungiyar sai a ce a mitin, to ku zo mu je mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu roƙe shi na cire mana wannan lamba, a cire azaban da Allah. Sai a je a faɗi, ya annabi ce to Allah cire, kuma Allah sai ya cire. Saboda su duk mutumin da ya shiga aljanna ya zama ɗan la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba da tsoro, ba kuma da bakin ciki. To in an maka abin da za ka ce maka yadda ce da Allah, ai za ka ji ba daɗi ko? To daga nan kuma sai su koma normal kamar sauran yan aljanna. To kaga ashe akwai wa'inda in sun shiga wuta suna da waliyan wani sira, shine wa da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Allah ke cewa yawma taqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Ranar tashin kiyama, wannan rana, ranar da tuqallabu wujuhum, za a juyo da fuskokinsu finnara a cikin wuta, su ga wutar tana ruri, tana hankoro, tana hajijiya, tana yunkuri ta ma zo ta fuske su. A wannan ranar kafirai ya ƙuluna ɓaro za su ƙwalla ƙara suna cewa ya laitana, mun bani, mun shiga uku, ya laitana, dama ne a ce mutun a duniya a ɗa'an Allah, mun bi Allah, wa a ɗanar rasula, kuma mun bi manzan Allah. Ayya, wannan shi ne babban matsalar lahira. Shi Allah bai da gidan gyaran hali, a gidan azaba kawai gare shi. Wannan ya laitana, wannan da na sani, wannan kuka, wannan ihu, ba abin da zai amfana musu. Fa kubba wujuhim, a wata aya, fa kubba wujuhim al ard, sai a buga fuskar su a ƙasa ko a ja su girli zuwa wuta. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fadalluna sabila. Sai su kira Allah, sai su ce ma Allah, su tunaninsu idan suka faɗa haka Allah zai tausaya musu. A'a, rabbana wa qalu, abin da za su ce, rabbana, ya Ubangijinmu. Can sun ce da ma mun sani, da mun bi Allah da manzan Allah. To za su faɗi ma Allah su uku suwa suka bi kenan. Ai rabbana, Ubangijinmu, a ba'ana sadatana, Allah mun bi shugabanninmu ne, wa kubara ana, da manya-manyanmu, fadalluna sabila, sai suka batar da mu hanya. Wannan da kafirai da musulman da talalabiya ta kama su, wa'inda za su je wuta, duk sai sun gaya ma Allah wannan magana. Saboda aka mu koma karatunmu na baya, ba ma wani malami ba saboda katon rawanin shi, ba wani malami ba saboda dogon carbin shi, ba wani malami ba saboda bataicen gemun shi, ba wani malami ba saboda iya sa riga da wanda shi ya dangale yana nufin ya zama kayan tsoron Allah. A'a, ba shi ne abin bi ba. Waye abin bi? Wanda ya bi Allah. Ittabi sabila man anaba ilayya. Mun karanta wannan aya. Idan ka bi malami ka ga rubabbe ne, inda ka ji gaskiya bi ta, ƙyale shi wallahi. Ina fata ka fahimta. Na rantse da Allah, idan ka bi malam batacce, wallahi abin da zai ce ma Allah idan ga wuta ranar kiyama, zai ce maka, zai ce rabbana ko inna dana sadata na kubara. Zai ce kai yabi kuma a jawo ka ku shiga wuta tare. Wani malami ne na Allah wanda yake bin Allah? Wani bidiyo clip na ji ran nan aka turo min, wallahi sai da zuciyata ta so ta buga. Na ga a tunanina, a karance-karance na, na yi kawa'idi, na yi ahalari, na yi ishimawi, na yi Izziya, na yi risala, na yi askari, na yi muktasar. Wallahi azimi ban taɓa jin wannan karatun ba a wurin malamai na, ban ji ba. Wai malamin abin da yake cewa, yanzu ba Ramalana muke ba, wai idan ka fito gida ko ka fito daga wani waje, sai ka zo masallacin ku za ka yi sallah, sai ka tadda an gama isha'i an fara tarawih, sai ka yi niyyar isha'i sai ka bi su. Wai idan ka bi su, idan suka yi raka'a biyu suka zauna, kai ma ka zauna. Idan sun ce assalamu alaikum, to kada ka yi sallama. In sun miƙe sai ka bi su. Raka'a nawa za su karo? Biyu. In suka zauna sai ku yi tahiya tare da su. In liman ya ce assalamu alaikum, sai ka ce assalamu alaikum. Ya gama, ka gama isha'i, sai ka ci gaba da bin sauran tarawihi. In jiwa yana nan a cikin wayata, duk wanda yake so in samu shi zan samu shi. A haka ya mutu malamin fa, ya mutu a haka batar da su. To malaman fikihu tun daga Imamu Malik har Imamu Shafi'i har Imamu Ahmad bin Hanbali har Imamu Abu Hanifa, duk sun yi ittifaki sallan mamu da liman ba ta taɓa tafiya daidai sai niyyar liman da mamu ta zama me. Saboda ya za a yi liman ya ce nawaitu salatar tarawihi, kai kuma ka zo ka ce nawaitu iktida'a bil imami fi salatar isha'i? Niyya ta bambanta. Ba bai yiwuwa kawai malam ka ce su yi, ka yi isha'inka Abinda ka samu na tarawihi ka ɗora. In biyu ka samu, in huɗu ka samu, in shida ka samu, in so kake sai ka yi 12n, ka bari har shafa'i su yi. In ka shiga gida sai ka cika ka yi wuturi. Wannan shine hukuncin ka kawai. Ba amma babu wani dalili, babu wani dalili wai da ka zo kai za ka yi sallar isha'i, wai ah to wai akwai sallar da za ka yi, za ka bi liman wanda ba za ka yi niyyar bin liman ba? Babu. In azhar ce, shi liman bayi da ikon yayi niyya hamsa salawati ba liman bai niyya. Liman yana niyya ne a sallar idi ko sallar roƙon ruwa ko sallar jana'iza, shine liman zai ce yayi niyyar limanci. Amma liman yadda za ka yi sallar ka kai kadai, na waitu a da a salatar isha'i, magaribi, subihi, zuhur, asari, shi ma haka zai yi. Amma kai bai yiwuwa ka zo ka ce kawai na waitu a da a salatar zuhur za ka bi liman. Sai ka ce me? Na waitu iktida'a bil imami fi salati kaza, ko nawaitu ada'a salata kaza iktida'an bil imam. Saboda haka jama'a, ba kowane malami ake bi. Ka dai ji mutum sai ya ga wuta sai ce Allah ai ga wanda muka bi su suka batar da mu. Allah ce ku jawo su. Ko ba a yi musu isa ba, wallahi sai an jawo su. Ko kuka ga mu wannan kaza kaza ga yadda za su ringa sallah, su zo su bi isha'i da tarawih, to ku je ku shiga wuta tare da su. An sha tambaya nan a makarantar da tamu kuma ba da ansa. Wai kai ne kana tafiya, wai sai ka zo ka tada mutane suna lasar, wai kai baka azhar, wai sai ka zo kai niyya ka bi liman yana lasar, in ya gama sannan kai lasar ɗinka. Ina ake yin wannan? Liman ya yi niyyar lasar, ya yi gabas, kai ka yi niyyar azhar, ka yi yamma. An taɓa yin irin wannan? Kuma menene wa ma ya ce dole in kana tafiya sai ka liman, in limamin ba ka sani ke ba? Ba ruwanka da liman. Ka zo masallaci kaga suna hamsa salawatu su, ka rabu da su, ka dawo ka yi sallaka kwara biyu ta matafiya. Allah maɗaukakin sarki zai baka ladan da ta fita su 27. Saboda haka mu yi karatu wurin malaman gaskiya domin mu yi mai mu tsira wurin Allah tsira ta gaskiya. Na'am.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Kuma yi su roƙi Allah. Rabbana, bayan an je an kwaso sadatuna hukumar ana din, an fahimta ko, shugabanninsu da manya-manyan nasu, an je an kwaso su, su ne wa'inda su suka batar da ku, su suka batar da ku, sai su roƙi Allah. Rabbana, tunda mun san dai la mahalata wuta za mu, atihim dhifaini min al'azab, wa'innan sadatuna hukumar ana din, manya-manyan mu da shugabannin, Allah ka ninninka musu ninki biyu ta azab. Walanum, Allah ka tsine masu la'anan kabira, tsinuwa mai girma. A wata aya Allah ce yi naji, amma da kullum daif, dukkan ku sai ya ninka muku, da ku da kuka bi su, tunda kuka bi su kuka batar da ni, a kuka bace, suka batar da ku ga barin bi na. To saboda haka kuma kowa ninninka mai. Saboda haka malami abin bi shine wanda ka tabbatar da ya bi Allah. Amma malami ya zo ya nuna maka wani abu daban, a ba gaskiya ba ne. Ga Allah subhanahu wataala wanda ya halicce ka, ya halicci iyayenka, ke baka ci ya baka sha, wani ya zo ya ce ma wani mutum shine Allah ko baka bi shi, Allah da kai da su shi wuta za ku iri kiri, Allah zai jefa ku. Saboda haka ittabi sabila man anaba ilayya. Na.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فتبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Allah ya kira muminai. Can ayanmu karatunmu na jiya, Allah ya kira mumini kada su ringa cutar Allah da manzansa ko? To nan ma Allah ya kira mumini, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku muminai, la takunu, kada ku zamo, kada ku ringa yin abubuwa irin wanda kallazina, irin wanda suka yi ma Annabi Musa, ma'ana irin wanda suka kasance azau Musa, suna cutar da Annabi Musa. Duk wanda yake Banu Isra'ila a wannan lokacin Annabi Musa sun yaɗa cewa wai Annabi Musa gwaiwa gare shi. Me dalili? Saboda su lalatattu ne, zuwa suke yi rafi suna wanka, mazansu da matansu tsirara. Ka bari wani ya ga tsiraicinka ba haramun ba ne? Saboda haka shi annabin Allah matar shi ba ta zuwa nahi ta yi wanka, sai dai ta yi wanka a gida. Shi kuma in ya zo rafin zai koma inda zai je ya wanka, zai koma can wani wuri ya ɗebi ruwa ya yi wankan shi, bai ganin kowa, ba mai ganin shi. Sai suka dinga cewa ai abin da ya sa bai shigowa cikin mutane, wo suna mai ihu, ai gwaiwa gare shi. Wannan abu yana ɓata mai rai. Ran nan Allah yake cewa fabarra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya kuɓutar da shi daga wannan sharri da suke mishi wanda yake bata mishi rai. Nan da ya je wanka, sai je ya samu wani dutse, sai ya ɗora kayan shi. Dutsen da Allah ya ba mu labari a yayin da mutanen Annabi Musa suka nemi ruwa fari, sai ya bugi dutsen nan da ni ka sandar shi, fanfajarat minhu isnatai asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum. Duk iyalan Banu Isra'ila su 12, kowa ya ɗauki bakin ruwa ɗaya ya ci gaba da sha. To wannan dutsen sai ya cire kayan shi, sai ya ɗora kai, sai ya gangara inda yake wanka shi kadai. Ya gama wankan shi, ya zo haka zai ɗauki kayan shi, kawai dutse sai ya tashi sama cancan. Kawai sai ya bi dutsen nan. Kai dutse ba ni kayana, dutse ba ni kayana. Yana gudu sai ya sa hannun shi sai ya kare gaban shi. Ba su ga gaban shi ba. Ya kare gaban shi da hannuwan shi guda biyu. Yana dutse, dutse ka bari ya ɗauki kayana, ka bari ya ɗauki kayana. Dutse bai tsaya ba sai tsakiyar masu wanka tsirara 'yan Banu Isra'ila. A me ke faruwa? Kai ashe Musa ba gwaiwa gare ba. Tunda ko ka rufe hannunka a gabanka in kana da gwaiwa, hannun zai rufe gwaiwa? A ina, ai ba zai rufe ba. Suka ce kai ashe mu bai da gwaiwa. Ya ɗauki kayan shi ya sa. Kaga fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Allah ya kuɓutar da shi da abin da suke faɗi. Shi Annabi Musa wa kana inda Allah, ya kasance a wurin Allah wajihan, mutum ne mai girma sosai. Yana da martaba, yana da martaba a wurin Allah. Saboda haka Allah baya son a cutar da shi da wannan abin. Daga nan aka daina faɗi, aka gane cewa amma kuma ga shi bai so ba ko, amma Allah kuma shi ba ruwan shi. Wallahu la yastahyi min al-haq, Allah shi baya jin kunyar gaskiya. To nan za mu tsaya insha Allah sai gobe. Ana sanar da jama'a kamar yadda aka yada dai a Facebook da social media cewa in Allah ya yarda gobe liman zai zo, gobe 28 ko? Gobe 28 ga wata za a rufe wannan tafsiri na bana. Saboda haka ana gayyata kowa da kowa ya taho domin a amshi addu'ar rufe karatu na Alƙur'ani insha Allah. Tare da kuma addu'ar Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya ara mana rai da lafiya, ya kai mu baɗi mai zuwa muna cikin ƙoshin lafiya kuma mu ci gaba. Ta bakin malam, wani malaminmu yana cewa wai da an yi magana ya kuce Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa. Ya ce ta kai ku baɗin baɗaɗan, za ku je wata baɗaɗan, sai dai a buɗa muku ƙasa a kabari. To kafin dai a buɗa mana ƙasa a kabari dai, ai ta ba mu baɗin baɗaɗan baɗaɗa, wanda ba mu san baɗaɗan da za a sa mana ƙasa a kabari ɗin ba. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna gode maka da dukkan godiya da ta cancance ka, da ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu ƙwari na gwiwa na wannan karatu, da dai lafiya da ba lafiya, da daɗi ba daɗi dai ana ta yi.
Har an kawo lokacin da za a rufe gobe insha Allah. Muna fatan Allah ka ba mu ladan abin da muka yi, ka yafe zunubanmu da kurakuranmu a cikin wannan karance-karance da muka yi. Baka cewa ka yi komai daidai, sai dai Allah ya mana afuwa alfarmar shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk waɗanda suka ba da gudunmawa na wannan gidan rediyo, wannan gidan rediyo kuɗi ne tsagwagwa, ba za mu faɗi ko nawa ba ne. In kana son a sa maka, ka je ku yi tsada da su, amma kuɗi ne tsagwagwa ake ci na kwana 30 ɗin nan. Saboda ka wayansu ne bayan Allah wanda muke karatu da su da unguwan nan, su ne suke ɗaukar nauyin wannan karatu. To Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya yalwata arzikinsu, ya yalwata dukiyarsu, ya jika magabatansu. Wayanda magabatan suke da rai, to Allah ya raba su lafiya. Kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara ba su wannan kyakkyawan niyya da kuma ƙuduri na taimakon addini. Saboda duk in za ku yi mamaki inda wannan karatu yake zuwa, kuma za ku yi mamakin amfanin da mutane suke. Saboda a ce maka an ji ma an ji abin da aka ce ko ana da tambaya akan kaza, to wannan ya nuna ana ci. Ko muna gode ma Allah, malamanmu ma wanda malamanmu ne wallahi suna bugo waya su kira su ce sun ji karatun da aka sa yau na wuri kaza, na wuri kaza, na wuri kaza. To wanda aka yi daidai, wanda kuma za a gyara kuma su ce mu gyara ko mu zo mu gyara, saboda babu wanda ya iya, ko ba haka ba? Allah ne kaɗai ya iya. Wa fawqa kuma kulli zi ilmin alim. Duk wani mai ilimi akwai wanda ya fi shi. Saboda haka dan Allah ba wani alkunya. Kuma right away duk wanda ya ji abin da muka yi akwai gyara, kawai ka kalubalance mu, ba wai da faɗa ko a wanda na ji wuri kaza, da Allah ai abu kaza nan abu kaza ne fa, a ƙara duba. Kuma wallahi za mu shi gyara, kuma za mu gyara insha Allah. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mu iyayenmu da malamanmu, Allah ya saka mu shehunan mu da alkhairi. Wai marasa lafiya mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah kare mu da lafiya. Ka rufa mana asiri duniya da lahira, ya kiyaye mu dukkan sharri da dukkan haɗari na duniya lahira. Da mu da masu saurari cikin gidan rediyo da masu sauraren mu a lasifika anguwa, Allah haɗa mu a cikin ladan ya kuma biya mu kowa bukatun shi na alkhairi. Bisa Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai mu haɗu gobe wajen rufewa insha Allah. Allah ya kai mu lafiya. Allah ya biya mu lafiya.